الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن حضرة الولاية والخلافة، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضرنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Bayan haka, shugabanni da dukkan 'yan uwa masu girma da suka tattara a wannan guri, ina ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa, ina taya mu murna bisa arzikin da Allah ya yi mana, saboda abin da ya haɗa ma'ana shine soyayyar wanda aka taru domin a yi maganarsa, shine Maulana Shehu Tijjani. Shi kuma wanda ya samu kansa masoyin Shehu Tijjani, ko da bai karɓi ɗariƙarsa ba, to Shehu Tijjani yana cewa bashir muhibbana bi kulli sa'adatin wa khairin wilayatin qubailal maniyati. Saboda kasancewar Shehu Tijjani Allah ya sanya ruhinsa shine tsakanin duk wanda ba annabi ba da manzan Allah. A wurin manzan Allah ake samun baiwar Allah. To duk wanda zai karɓi baiwar Allah daga annabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ba a da'irar annabta kake ba, to daga ruhin Shehu Tijjani wannan baiwar za ta zo maka, ko ka sani ko baka sani ba. Shine yake cewa khatimul wilaya, shine yake cewa al-qutbul maktum wal barzakhul maktum. Wato daga cikin dalilin da a zahiri kake iya gane haka, wallahi duk mutumin da ya san Shehu Tijjani kuma yake inkarinsa ko yake ƙinsa, ballantana yake yaƙarsa, billahi allazi la ilaha illa huwa, bayan da za a ko a cikin bacci ya ga manzon Allah, ba zai yiwu ba. Sai dai idan yana da wani rabo na azal Allah ya rubuta masa, to ya ga manzon Allah ya kora shi wurin Shehu Tijjani. Amma ba yanda za a yi kana gaba da Shehu Tijjani kuma ka sadu da annabi, ba zai yiwu ba. Shi kuma duk mutumin da yake masoyin Shehu Tijjani, bayan da za a yi ya fita daga duniya face sai yana waliyin Allah. Ko da baka ga manzon Allah yanzu ba, kana ba Tijjani, to wallahi tallahi ba za ka mutu ba sai ka ga annabi. Hakan nan abin yake. Domin Shehu Tijjani shine ainihin, wato akwai magajin annabi cikakke, to shine Shehu Tijjani. Wato yanda Allah ya riƙi manzan Allah Muhammadu Rasulullah, ya riƙe shi habibu, yanda manzan Allah yake cewa ana habibullahi wala fahara, zan gaya muku ba alfahari, ni ne mai mukamin habibullahi. To a wannan gurin da Allah ya aje manzan Allah, a nan kuma manzan Allah ya aje Shehu Tijjani, ya ce wa anta habibi, kai kuma a cikin waliyai na baka mukami na habibi na. Shi yasa wato dukkanin masoyin Shehu Tijjani, dukkan almajirin Shehu Tijjani, to ya samu magajin manzan Allah a matsayin mai gidansa, ya samu kuma masoyin wanda manzan Allah yake sansa a matsayin mai gidansa. Akwai abubuwa da yawa a cikin rayuwar Shehu Tijjani wanda suke nuna gadansa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da an ce na yi magana akan abin da ya shafi nahiya ta ilimi ta Shehu Tijjani, wannan abu ne mai faɗin gaske, sai dai a yi ishara kawai. Na farko dai, Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, ya ba da ilimi ne irin yadda manzan Allah ya bayar da shi, irin yadda sahabban manzan Allah suka bayar, irin yadda tabi'ai suka bayar, irin yadda atba'u tabi'ina suka bayar. Dan duk cikin wannan karnukan gabaki ɗaya babu talifi guda ɗaya da aka yi a duniya. Babu wani sahabi da yake da littafi talifi nasa da ya rubuta, babu wani tabi'i da yake da littafi nasa da ya rubuta, babu wani daga cikin mabiyan tabi'ai da yake da littafi nasa da shi ya rubuta shi. Don kakkai mun zancen Muwaɗɗa Maliki.
Ka ce ai ga Imamu na Maliku yana daga cikin atba'u tabi'ina, ba shi ya rubuta Muwadda ba. In kana so ka tabbatar da haka, karanta Muwaddan ka gani, za ka je na cewa haddasani Yahaya, sannan ya ce an Malikin. Ashe kaga Maliku ba shi ya rubuta Muwadda ba. To su kuma wa'annan ai a gurinsu duk ilimai a gurinsu aka samu daga sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina. To ta yaya aka yi aka sami ilimai a gurinsu ba tare da suna da littafi ba? To irin hanyar da suka ba da ilimi, ta wannan hanyar Shehu Tijjani ya bayar da ilimi. Babu wani fanni a cikin fannonin addinin Musulunci wanda Shehu Tijjani bai yi kafaɗa da kafaɗa ko kuma yi wa malamai tun daga farkon Musulunci har zuwa lokacinsa zarra ba a cikinsu, tun daga kan ilimin doron matanin baƙin Alƙur'ani har zuwa kan abin da ake cewa ulumul Ƙur'ani, har zuwa abin da ake cewa tafsirul Ƙur'ani, tun daga abin da ake cewa ilimin hadisi da mataninsa da dirayarsa, da abin da ake cewa usuluddini, shine fannin aƙida kenan, fannin aƙidu na Musulunci, da irin fatawoyin Shehu Tijjani a cikin babin aƙida, fatawa da ta shafi ta hanyar hankali da wadda ta shafi ta hanyar nassi daga Allah ko daga manzon Allah. Dukkan wato babobi ga baki ɗaya na fiƙihun shari'a, babu wato babin da Shehu Tijjani ba shi da fatawa ta jihar kan kansa, ta jihar kan kansa da ya nassanta ta, ya karantar da ita. Yana daga cikin, kamar yadda nake ga muku, akwai littafi da ake cewa Annasu wal Fatawa fi mata ummu bihil balwa. Wannan wani littafi ne ƙato wanda ga baki ɗaya fatawoyin Shehu Tijjani a ciki. Fannin sanin sirar manzan Allah, wato duk malamin da ya rubutu a cikin sira, babu wanda ya yi wato ya ilmantar da wani irin ilimi na fannin sira wanda ya ɗauko shi tun daga asalin halitta ya taho kan wato bayyana ɗiniyar Annabi Adamu, ya taho gangarowar na sama manzo Allah a cikin aba'u da ajdadu har zuwa bayyana sai ta masuli a cikin bashariya, daga kan sirarsa kamun annabta har zuwa bayan annabta, har zuwa kuma wafatinsa, har zuwa bayan nan. Idan kana son kaɗan daga cikin wannan, to mutum je duba Alfutuhatul Ilahiyya. Na mance na gaya muku, idan mutum yana so ya san wani abu na tafsirin shi, in aka ce tafsiri, masanin tafsiri, ba ana nufin wanda zai buɗe Jalalaini ko Ibnu Kasirin ko Tafsirul Qurɗabi ko Alkashafu ya karanta ya fassara, ba shi ake nufi da mufassiru ba. Kai da kanka ka kai matsayin ilimi yadda za a faɗi zancen Allah ka ce ga abin da Allah yake nufi da shi, ba tare da ka duba littafin wani ba. Idan ka duba littafin wani, to ba kai ne mai tafsirin ba, shi mai littafin shi ne mai tafsiri. To wannan martaban nake gaya muku, wanda za a gaya masa zancen Allah ya ce ga abin da Allah yake nufi da shi. Babu wata aya wacce take mai zurfin ma'ana, da wacce take mai ishkali a cikin Arabiya, da wacce take da wani abu na fiƙihu mai zurfi, wadda tsakanin ko Muhammadu bin Mishri ko sai dai Aliyu Harazimi Barrada ko wani daga cikin manyan sabon Shehu Tijjani wanda bai tambayi Shehu ita ya karanta masa ita, Shehu ya yi masa tafsirinta, tafsiri da tafsiri, doron tafsiri na ilimi da doron da tafsiri na ishara. Babu wata aya. In kana so ka duba Asirul Bahir, ka duba Aljami'u limaftaraqa min al-ulumi na Ibn Mishri, ka duba wato babi na 3 a cikin Jawahirul Ma'ani, kaga irin tafsiran bayanan Shehu Tijjani da irin abin da Shehu Tijjani ya yi na gyarawa malaman usulu ƙa'idojin da suka yi na ƙawa'idu na usulul fiƙihi. Su malaman usulu wanda aka yi tun Imamu Shafi'i sun yi ƙa'idoji na usulul fiƙihi.
Shehu Tijjani ya zo ya dubo wasu ƙa'idojin, ya ce wannan ƙa'idar akwai magana a cikinta. Ya gyara, ya zo da yadda abin yake. Bari na baku misalin guda ɗaya. Yana daga cikin misalinsu ad-daruratu tubihul mahzura. Ad-daruratu tubihul mahzurati. An gane? Larura tana halatta abin da aka hana. Wato sun duddubo su nasosi ne na addini suka fitar da wannan ka'idar guda ɗaya. Shehu da ya zo sai ce wannan ka'idar ba ta cika ba domin tana da ƙaidi, ba haka take mutlaƙan ba. Sai dai ka ce ad-daruratu tubihu ba'dal mahzurati, ba kullal mahzurati ba. Bayan da za a yi wata larura ta sa mutum saboda tsananin buƙata babu mata mutum ya auri yadda ya haifa, babu larurar wannan, babu ballantana a ce ya auri mahaifiyarsa. Ashe ba kowane mahazurin larura take halattawa ba. Sannan akwai ƙa'ida da suka yi a cikin wato suke cewa shi ƙur'ani wannan da ake karantawa ba shi ne ainihin siffar Ubangiji ta zancensa ba. Wannan ƙur'ani da ake karantawa, shi ƙur'anin yana nuni ne zuwa ga, yana ishara ne zuwa ga wannan siffar. Sai Shehu Tijjani ce akwai gyara a nan. Ta haƙiƙin maganar shine cewar ƙur'ani da muke karantawa yanayi mana nuni ne zuwa ga abin da siffar Ubangiji ta rataye da shi. Wannan zance ne da wanda yake da mandiki mai zurfi a ciki, amma dai ala ayi halin akwai wani da nake cewa wirasar Shehu Tijjani ga Annabi, wato kamar yadda manzo Allah ya bayyana a cikin Makka, aka sauka masa da Alƙur'ani a cikin Makka. Makka ba garin ilimi ba ne, ga baki ɗaya Makka ummiyai ne. Shi kansa manzo Allah an ce ummiyun, ma'ana wanda baya karatu baya rubutu, to duk Makka haka suke. Shi ummiyi kuma haka garin suke ga baki ɗaya. To a nan ilimin mutum ba zai iya bayyana ba domin babu challenge. Idan kana cikin mutane jahilai ba za a yi, wato iliminka ba zai iya fita ba. Saboda haka Ubangiji da hikima da manufa ya ɗauki manzo Allah cak ya ƙauratar da shi zuwa Madina cikin tsakiyar Yahudawa, saboda masana ne, sun san duniya da kyau, sun san addini da kyau. Sai je baje kolin addinin sacen, idan kun isa ku karyata ga abin da yake ciki. Irin wannan wirasar haka Shehu Tijjani ya samu bayan ɗariƙarsa ta yi zuhuri a cikin sahara, cikin karkara, sai Allah ya ɗauke shi cak ya kai shi birnin da duk duniya babu birnin ilimi kamar sa, shine birnin Fas. Dalilin da na ce haka, a duk duniya jami'a ta ilimi ta farko a duniya ita ce wannan dai Jami'atul Qarawiyina. Duk wata jami'a a duniya wannan jami'a ta girme ta. Me ya jawo nan ta zama jami'a farko? Saboda nan ne wato hedkwatar malinta, hedkwatar walitaka. Sai Allah ya ɗauki Shehu Tijjani sai ya mayar da shi can. A nan aka baje kolin ɗariƙarsa da abin da yake cikinta, ba cikin jahilai ba tukunna. Su malamai su yi inkarin wani abu a cikinta ga ɗariƙar. Shi yasa yau idan ka ji wani yana inkarin Shehu Tijjani ko yana inkarin ɗariƙarsa, wannan to ya dai wahalar da kai, don watakila ya watso ma ƙura sai ka karkaɗe. Shi ne abin da ake cewa raddi kawai. Amma gaskiyar magana, wato bai cancanci raddi ba. Wa'anda Shehu Tijjani ya je ya bayyanar da ɗariƙarsa a cikinsu, mutane ne wa'anda za su ɗauko maka sirar musulunci tun daga zuwan Jibrilu da Iƙra'a har zuwa wafatin manzo Allah. Za su iya maka bayanin sirar wato ta kowace rana rana har zuwa wafatin Annabi.
Duk wani wanda ya mu'amala da manzo Allah na sahabbai sun san shi, yana cikin kansu. Duk wani abin da wato malamai suka yi saɓani a cikinsa na fuskokin tafsiri na Alkur'ani sun san shi. Hadisan manzo Allah, sai wannan ɗariƙa ta bayyana ne a cikin wa'anda mutum ɗaya zai zauna ya karanta maka hadisi guda 10,000, kowanne da isnadin sadaka. A cikinsu aka bayyana da ɗariƙa. Kai yanzu wanda ba a ma same ka ba tukunna, idan aka ce ana ban da wai ana mutum wai kirarin wai malamin hadisi, ina malanta hadisin take? Ai babu ta. Idan mutum ya san malamai, billahi lazin an ce masa malamin ba zai ansa ba. Akwai Abu Dawud Sijistani mai sunanu, yana da ɗansa Abubakar, ya tafi Asfahan ziyara. Da ya je, malaman ƙasar suka ga, to kai wannan Ibnu Abi Dawud, kai imami, ubanka imami a cikin hadisi, ai ba za ka yi tabbas sai kai mana jalsa ta hadisi. Ya ce to ai ban zo da takardu ba, ban zo da littafi ba. Suka ce imami dan imami sai da takarda. Ya ce to shikenan, kuma zauna. Aka yi jalasatu kamar na kusan wata guda, sai da ya karanta musu hadisai guda 30,000, kowanne da isnadin sadaka. Wannan a cikin uzuri kenan. Aka makalla irin wannan fasuwa ke ce malamai. Amma ta ƙaƙa mutumin da bai je ya kwanta a gaban malamai ya durƙusa da ladabi ba, ya yi ƙasa a ce to ta ina malinta za ta samu a nan? Yanzu kamar sai dai Albani nan da ake faɗa, shi da kansa ya furta, ya ce shi wallahi bai karatu wurin malamai ba, gabaki ɗaya bai da ma nazarce nazarce ne, library ya dinga bi yana nazari yana abin nan. To ba a taɓa yin malami ba malami ba, saboda haka wannan shi zaka ce ba malami ba. Don haka shugabanni suka faɗa. To a cikin irin wa'annan Shehu Tijjani je bayyana da ɗariƙarsa. Amma ko ka san wani abu, wallahi tallahi su wa'annan malaman hadisi, wa'annan rikakkun, daga cikinsu akwai Abdulhayyi bin Abdulkabir Alkattani. Duk duniya ta san shi a cikin wato sha'anin hadisi. Sai da ya zo ya yi inhiraɗi da ya ga ƙarfin Shehu Tijjani a cikin sanin hadisin Annabi, sai da ya zo ya inhiraɗi a cikin zirin ijazar Shehu Tijjani ta wato ta ummahatul kutubi na ahadisu. Shi yasa to Allahu alamu, amma dai abin da yana da faɗi da gaske. Muna fatan Allah ya ba mu albarkar Shehu. Wannan majalisin to ai abin ne abin yana da faɗi da gaske. Duk wannan fa, duk wannan abubuwan shi a wurin wannan abin da kake gani tun a zaman Shehu Tijjani Abu Samguna, duk fatawoyin da ya a cikin fikihun shari'a, duk karantarwar da ya a cikin iliman hadisi da ma'anoninsa da isharorinsa. Don wani zubin idan an zauna a cikin wato karatun hadisi a wurin Shehu Tijjani, abinda za su ɗauko masa shine wato mutashabihul hadisi, kamar inda wato manzo Allah ya danganta dariya ga Allah. Kasa ya danganta dariya ga Allah, kamar inda manzo Allah ya danganta mamaki a jibarabi, an gane ko inda wato manzo Allah ya danganta wa Allah wani abu na gaba, na kamar a ce ɗan yatsan Allah misali. To yanzu wa'annan yau majalisunsu za a yi a cikin hadisai, menene mai Annabi yake nufi da wannan? To ta ina za ka san wannan abubuwan? To shi yasa Shehu Tijjani dama tun farko farko farkon rayuwarsa, abin da ya fara haddacewa bayan Alkur'ani shine littattafai guda uku: da Sahihul Bukhari, da Sahihu Muslim, da Muwaɗɗa Maliki. Wayannan su ne ya haddace a cikin kwanyarsa. Malaman Masar suna cewa yawancin wanda suke da'awar hadda Sahihul Bukhari, wato idan suka zo Masar muka jarraba sai mu ji sun dai san shi da kyau, amma maganar hadda ba haka ba ne. To shi Shehu Tijjani bayan ya sauka a Fas, jami'ar farko a duniya, ya buwaye su da ilimi. Ka san kuma ya tafi Tunisia, nan aka yi jami'a ta biyu, ita ce Jami'atu Zaituna, ita ce jami'a ta biyu a duniya, har yau ba a zo kan Azahar ba, ita aka fi sani. Jami'atu Zaituna ita ce ta biyu. Da ya jo Jami'atu Zaituna, da suka ga irin gagararsa a cikin ilimi, sai da su malaman suka sallama cewar wannan bakon a ba shi shugabancin jami'an nan, a ba shi kuma limanci na ƙasa. Sarkin Tunis ya rubuta wannan, ya tabbatar, ya zartar, aka kawo Shehu Tijjani wannan takarda. Wannan duk kun san wannan kisar da baitocin da Shehu Tijjani ya yi bayan karɓar wannan kisar, bayan karɓar takardar, da baitocin da Shehu Ahmadu Sukairiji ya yi na akan wa'annan baitocin. Da ya karɓi takardar, wato washe gari asuba kawai ya yi a cikin Tunisia, ya je samu jirgin ruwa ya kama hanya ya gabas. An rattaba masa albashi na babban mufti na ƙasa, babban shugaban jami'a, limamin ƙasa, duk an rattaba masa albashi a cikin wannan takardar. Saboda haka almajiri dai buƙata ta biya. To ba Shehu Tijjani ba. Saboda haka da washe gari asuba kawai ya yi a garin, shi ke na ya ɗon hanya ya fita. Dama har zuwa lokacin kasan bai yi aure ba, tun da ya rabu da waccan mata tasa ta farko, ce lokacin aure bai yi min ba tukunna. Saboda haka daga nan ya yi gabas. Yanzu ya gama da wa'annan jami'o'i guda biyu, ya tafi ta uku, ita ce Jami'atul Azhar. To a nan ya je aka ƙwanƙwasa Shehu Tijjani, sai da Azhar ta sallama masa. Ya zamana abubuwan da aka basu aka sa su amala na ishkali na fatawoyi, to sai da Shehu Tijjani ya zo aka warware sa wato a cikin Jami'ar Azhar. Wayannan duka ba wai mu Tijjana ne muke faɗa ba. Ka je Shajaratun Nuru Zakiya ta wannan malamin ko fi Ɗabaqatil Malikiya, yana nan bayanan na Shehu Tijjani. Ka je irin su Jawahirul Bihari na Nabahani, ka je kai ga su nan littattafai da yawa. Bara mun yi zancen su, irin littattafai waɗanda ba Tijjanawa ba, wanda suka yi zancen Shehu Tijjani da kamalarsa a cikin ilimi, da kamalarsa a cikin addini, da ƙarfin wato lamarinsa na fusgar rayuka zuwa ga Allah. Da ganinsa kawai, ganinsa kawai yana isar mutum wato ya samu wilayatul kubra. Shi yasa Allah ne ya bamu waliyin da ya dace da zamaninmu. Yanda ka ga muke ɗinnan, Shehu Tijjani baya sa kaya wato daniyai sutura, baya sa ƙasƙantacciyar riga, baya sa ƙasƙantaccen takalmi, ba a cin ƙasƙantaccen abinci a cikin gidansa, ba kuma a taɓa sauke tukunya ba a gidansa. Shi yasa da muka yi zancen irin hidimar abinci da ake a wannan gida, na ce to kaga wannan ita ce cikakke khilafa, ita ce cikakke khilafa, don ba a sauke tukunya a gidan Shehu Tijjani, ba a saukewa. Idan ya dahu an sauke wata za a ɗora, ko da baki ko ba baki, ko da kawai jiran masu ci ake, haka gidan yake. Saboda haka yadda kuke ganin Tijjanawa ɗinnan, akwai da yawa waɗanda suke sha'awar Tijjanawa saboda jamala, don ba inda za ka ga jamala irin a cikin ɗariƙa Shehu Tijjani. Dukan waliyai muna jinjina musu, muna musu jinjina, Allah ya ƙara musu yadda. Amma dai tabbas wannan rabon namu ba mu ga irinsa ba. Na yi bako daga Ghana da nake gaya maka, cikin bakin da na yi a London yake da zama da iyalinsa, akwai kuma wasu iyalin a Ghana. Ya zo min nan a shekaran jiya ya tafi, ya ce yanzu zawiyoyi wato a cikin London na Tijjaniya sai an lissafa zawiyoyi a cikin garuruwa a Germany, saboda suna zuwa maulidodi a Germany. A shi wannan tare da su abin nan Shehu Tijjani Sise suna zuwa to garuruwa. Ya gaya min garuruwan da suke da zawiyoyi na Tijjaniya. Ɗazu na ji ana zancen Indonesia, sun je Indonesia. Indonesia yanzu ya ce ya tabbatar da Akwai sama da mutum miliyan 2 Tijjanawa a ba. Shi yasa da naji ana zancen dubunnai a nan, wallahi malam, miliyoyi ne. Akwai wani maulidi da suke ana ce masa Maulidul Khatam, irin maulidin nan da muke, maulidin Shehu Tijjani ne, suna kiransa Maulidul Khatam. Za ka yi mamakin ɗan adam a gurin, kasan su dama suna da yawa. To haka Tijjanawan suke, haka irin su singa dan Asiya nan dai da yawa. Ya ce to yanzu kuma akwai zawiyoyi da aka buɗe a Latin, shine South America kenan, a kudancin Amurka, hususan akwai Trinidad and Tobago. To wannan yanzu akwai zawiyoyin Tijjaniya. Wannan duk a cikin albarka ta tsawon shekara maitan shekara 200. A cikin wannan shekara 200 kusan da bayyana Shehu Tijjani ya kusan ya rufe ɗariƙun auliya'u, ya mamaye abin. Wannan idan ka shiga, mu da muke nan Najeriya, kowa ya gani, duk inda ka shiga babu inda babu ɗariƙar Shehu Tijjani. Idan ka ga, wato duk wanda ka gani yana addini a cikin lungu da saƙo na Najeriya, lungu da saƙo na Najeriya, wannan abu ne da Allah ne ya yi shi, ko mun faɗa ko ban faɗa ba. Mutum idan yana so ya zaga ƙasar nan, in bai da ikon fita waje, ya ga inda duk da wannan sara da sassaƙar, kai ka ce babu sufanci a duniya sai ɗariƙar Tijjaniya. Duk inda ka ga mai inkarin sufa, ɗariƙar Tijjaniya yake hari. Duk inda ka ga mai inkarin salatin auliya'u, billahi salatul fati yake inkari. Ba ru saboda tsananin ƙarfin sirrinta, bai san ma sauran ba ga baki ɗaya. Duk inda ka ji ana inkarin wani abu, salatul fati ake inkari. In ka ga ana inkarin ɗariƙa, to inkarin ɗariƙar Tijjaniya ake. Wannan baiwa ce daga Allah. Dukkanin auliya'u sirrinsu mai girma ne, babba ne a gurin Allah. Ba ma rena su wallahi, amma muna faɗar abin da Allah ya yi mana ne. Falillahi alhamdu. Allah ya ba mu albarkar Shehu. Allah ka sa mu ƙare muna almajiran Shehu Tijjani. Kuma ɗariƙa nan ta Shehu Tijjani tana da kai, ba ba ta da kai ba. An gane? Yanzu wannan taron da muke ba ɗariƙa ba ne. Wannan wani abu ne wanda yake maudu'i ne na Alƙur'ani. Alƙur'ani ya yi mana zancen waliyai daban-daban waɗanda suke mutanen kirki, ba annaba ba, koyi ne da wannan. Manzo Allah ya yi mana zancen waliyai daban-daban na Banu Isra'ila, koyi ne da wannan. Shi yasa akwai abubuwa da yawa yanzu mutane ya kamata mu san ɗariƙan nan da kyau, mu tsaya a kanta, hususan lamarin siyasa da ya shigo da abubuwa da suka faffaɗo mana. Muna fatan Allah ka tsarkake mana harkar mu ta tabbata harkar Allah, harkar manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.